Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Kamar yadda za mu bayani a cikin wannan bidiyo, idan ba a manta ba, a baya mun yi bayani sosai da sosai kan market condition na wato cryptocurrency, musamman ma na wannan Bitcoin ɗin, wanda mun riga mun sani cewa Bitcoin is the father of all coins gaba ɗaya, shine babansu. A dukkanin wani movement na Bitcoin zai ta'allaka ne akan wato abin da ya danganci wato dukkanin wani project da kake, muddin project ɗin is a legitimate project, ba useless project wani wanda zai zo ya sa a rinka faɗuwa, a wato wanda zai su yi rug pull ɗin mutane su gudu da kuɗaɗen su ko kuma su wani abu. Shi yasa ko da yaushe mukan yi advice na mutane akan cewa lalle su sai project wanda yake is a very good project, wanda ba zai zo ya sa a ƙarshe ka zo kai da na sanin abin da kake wato suka sanya kuɗi a cikin shi ba, wanda a ƙarshe in aka ce project sun zo sun gudu, lalle ba kuwa ba wanda zai ji daɗin wannan abu. A gurguje, abin da nake so muku bayani a yau shine, in ba ku manta ba, na yi drawing wannan line din. Wannan shine the line tun daga nan na muku drawing a previous Bitcoin update da na maka bagayar. In ku je ku duba YouTube ɗina, akwai wani Bitcoin update wanda aka lokacin ne na drawing waɗannan layukan gabaki ɗaya domin in nuna muku wasu wato abubuwa waɗanda suka danganci wato cryptocurrency. So now, abin da nake so muku bayani shi, na yi zoom din wannan ne domin ku ƙara ganin wasu abubuwa waɗanda na faɗa muku ba ku manta ba, cewa nan is another zone wanda kuma gashi is trading around that place ko, sorry, this place ko, wanda kuka duba gashi nan chart din yana zuwa ya kai kawo a irin wajajen nan. So dukkan waɗannan wajaje wajaje ne masu a matuƙar strong point ne waɗanda za su iya janye kasuwa ta juya, wanda already na yi muku zooming din wato wannan candle din. Kamar yadda zan zo in ɗan yi shi haka ma haka, za ku ga cewa ga wani abu nan, ga wani ɗan red candle nan guda ɗaya da ya zo nan wajajen, shi ma ɗin ya nuna reverse ɗin shi. Gashi nan wannan waje, idan kuka ga wani lokaci candle suna irin wannan haka, shine bullish divergence, wato candles suna yin bullish divergence, ma'ana shine a buyers suna controlling market din, more buyers are coming to the market, suna yin buying din wannan coin din sosai da sosai. Shi yasa ba za ku ga cewa yana yin bearish divergence ba, which is like this. Kun ga anan wajajen market din ai ta ɗan yi ƙasa ne despite of my analysis. Shi yasa a koda yaushe duk wani analysis da kai, you are not 100% sure about it. Market din, in my own view, recently na faɗa muku cewa idan ya zo nan zai iya ya koma, wanda zai ci gaba da yin straight forward up to 50,000 points, wanda kuma is now going to that towards that point, wanda an muka duba a nan wajajen, muka duba nan, this place a very strong point. A sannan kuma ya zo making another one strong point, wanda a nan ne kasuwar gaba ɗaya ta juya. Tun a nan ne kasuwar gaba ɗaya ta juya. So now, tun da a nan wajajen kasuwar ta juya, bari na nuna mana wani abu wanda maybe mu mun manta shi. Mana ɗauko trend line ɗina, akwai abin da nake horizontal line ɗina. Tun da a nan kasuwa ta juya ko, kun ga daidai wajen da kasuwa ta juya. So nan bari na deleting komai, bari na ga akwai wani point da yake nuni da yadda kasuwar nan ta juya. Kun gan shi nan? Yes, tun da kasuwar nan ta juya, ta yi respecting this point. Kun gan shi nan? Ɗaya, biyu, kun gan su nan? Duk wani point za ku rinka kuma ga inda kasuwa take ƙoƙarin ta ƙara juya, which is a support point. This is previous support point. In muka koma kuma a sama, za mu ga tana kan resistance ne ko, but this one is a previous support point, wanda in muka duba, kun ga dan wannan abin da yake nuna muku, wannan dan wato blue rubutu, shine market price na market a yanda take a halin yanzu, price ne na market wanda yake a halin yanzu. So wannan shi yake muku nuna cewa waɗannan points ɗin su suka hana market ta dragging zuwa sama. So a nan dama duk inda aka zo irin wajajen nan, sai an samu kokowa na market, sai ta ringa ta tunanin ta a'a ko kuma ta ci gaba da inda take so ta tafi, wanda duk wani waje da nuna muku market a ɓangaren Bitcoin ta kan zo ta koma, su za ku is a strong point wanda ya janyo dalilin afkuwar wato wannan al'amarin. So now, tunda abu ya zo ga haka, abin da ya faru a nan shine, sorry, abin da ya faru a nan shine market da ta zo daga nan shine take ƙoƙarin ta sama, kun gane? So now, A point ɗin da muke ƙoƙari mu nuna muku anan shine market ɗin nan can easily come towards this point, wannan 50,000 ɗin nan, tunda daga nan ta juya. So now we are expecting breakout daga nan wajajen, wanda already mun riga mun samu red candle ɗin da muke nema a wajen nan. Red candle ɗin nan mun riga mun same shi, wannan, this one. Shi sa na faɗa muku trading in BTC is very sweet. Abin da nake so nuna muku a nan shine, in kana so kai trading BTC, ya kamata ka fara samun ilimi sosai da sosai akan wato a al'amari na Bitcoin ɗin. Na holding ɗin market ɗin nan tun tana nan wajajen. Tun lokacin da na muku drawing ɗin wannan abin, na san za ta yi wannan faɗuwa. So to be sincere, I bought BTC around this place, wannan wajen, wanda wannan abin ya dogo, saboda ya yi dogon ne gaba ɗaya. Da ya dogon gaba ɗaya, a lokacin da ya fita a nan wajen, ban ɗauka zai ƙara yin wani dogo ba, saboda a lokacin ya ɗan tsaya na ɗan wani abin nan, sai ya ƙara fita. But anan na yi buy, sai market ta ci gaba da takuwa ta 37,000. To tana dawowa a nan, sai na ƙara siyan shi a daidai nan wajajen, sai na ƙara siyan shi. Although ban je na duba wato yadda ne muku bayan nan, na je na zoom na ga market ɗin, but I believe a nan wajajen akwai wani abu da take so ta yi, wanda na riga na ga waɗannan candles ɗin. Bari na muku zoom ɗin su gani. Na ga tafiyan waɗannan candles ɗin, kun su gaba ɗaya, na ga abubuwan da ya faru tare da su. So da na ga waɗannan abubuwan da ke faruwa, wannan abun tunda na ga rejection akan nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga wani nan, in na zo na ja muku nan, biyar, a rejection kusan biyar da gani, ma'ana market ɗin buyers are controlling over the market ɗin. Sai na ce to now, tunda dai ina cikin negative, tunda ina cikin negative, ina cikin faɗuwa, so now let me add another buy around this place. Sai ne buying at this place. Market ɗin nan ta yi sama, na ɗauka still a nan wajen za ta ci gaba da tafiya. So unfortunately ba ta tafi ba. Nan wajajen sai aka samu reverse, sai ta ƙara dawowa a 30 nawa ne ma lokacin nan, lokacin da ta dawo kusan 38 something ko 37 something, almost 38. Sai na ga ta yi break off a nan wajajen. Da na ga ta yi wannan break off ɗin nan, sai ni tunanin cewa maybe a market din za ta iya zuwa nan wajajen before ta ƙara moving ta koma nan, ta koma zuwa inda take so, wato za ta iya zuwa nan wajajen domin ta ƙara moving zuwa nan. So unfortunately haka ɗin ma bai faru ba, wanda anan sai muka zuƙe wannan, sai na ga wannan long candle ɗin yana fita, sai na ga cewa wannan inda ne entry ɗina ma ya zo ya ma wuce wajen. Sai na ce, "Oh, fine." Sai na ƙara ganin wannan rejection ɗin. Ina ganin wannan, na ga red candle guda ɗaya bayan na ga blue, sai na ce to, we are going to bullish divergence. Kuma of course abin da ya faru kenan. Market ɗin da ta yi ta ci gaba da tafiya, ta yi tafiya zuwa mai nisa har ta zo zuwa nan wajen, wanda I'm currently holding my position in Bitcoin. Ina holding din position ina Bitcoin. Our expected target shine Bitcoin to reach around 450,000 US dollars. Idan ya zo 50,000 US dollars, insha Allah by then za mu ƙara updating chart ɗin, wanda za mu iya mu analysis tare da ku domin mu fahimci yadda za mu ƙara tunkara kuma abin wani kuma a project ya kamata yanzu kuma mu ƙara dubawa shine. Bari na je na nuna mana zuwa ga BNB. Duk da dai BNB mutane da dama wasu za su ce su ai BNB ba su cika wannan ɗin shi ba. BNB, sorry, ina ta typing kuma yana cire shi. BNB currently bani da wani analysis akan shi, wanda kai shi ma gashi nan dai. Dama na faɗa muku ɗin dai har Bitcoin zai rinka tashi, so of course all altcoins za su rinka miƙewa, wanda a dalilin haka shi yake janyo ku ga duk wasu coins under blockchain waɗanda suke kan under wanda suke kan, me zan ce muku, trusted exchange, za ku suma they are appreciating. And for now, na ga wani ya yi comment a wato comment section below a bidiyo ɗin da na gabatar a baya, wanda ya ce min da Allah mai bayani dangane da another investment da nake aiki da shi a ɓangaren wato cryptocurrency. So a nan what I will advise you is that abin da nake so yi magana a nan shine, in kana so ka investing, remember, if you have enough money, idan kana da kuɗi da yawa, BNB is a good investment.
Although duk da yana cikin manya-manyan coins waɗanda samun su za ku ga cewa ya ka cire kuɗi mai yawa kafin ka samu guda ɗayan shi, ko a wani takamaiman abin da zan ce muku shine kafin ka samu guda ɗayan shi sai ka sa kuɗi kusan 350, kusan 100,000 da wani abin kenan kafin ka iya mallakan guda ɗaya. Wanda BNB a cikin Binance ya zama kamar, me zan ce muku, ya zama kamar ruwa ne a cikin menene, ni ba ma iya ma yanda za san yadda za a ba. In kana da BNB a cikin Binance, tabbas duk wasu abubuwa za ka rinka yin su cikin sauƙi, musamman abin da ya danganci ɓangaren staking ko kuma wani coin ya fita. Za ku ga wani coin idan ya fita zai fita akan 0.2, za su siyar ma da shi kana da BNB da yawa. A minimum BNB da ake buƙata a lokacin da zaka irin waɗannan abubuwan ka rinka samun su, ka samu kamar BNB guda 30. 30 BNB is enough for you, wanda insha Allah idan aka sayar ma da coin a 0.2, Allah ya taimake ka, za a ɗauki BNB ɗin kaɗan kalilan, wanda kuma insha Allah wannan coin zai zo ya baka kuɗaɗe ba ƙananan kuɗaɗe ba. So now after BNB, ka remember BNB da kai how many dollars? Sai da kai 600 plus dollars. Bari na muku zoom ɗin chart ɗin ku gani. Kun gan shi nan, 688, almost $700. So now idan har ka zo ka sa 350 ɗinka, kaga za ka nemi times 2, times 2 ɗin abin da ka sa kenan ko. Apart from BNB, akwai abin da nake so in nuna muku wanda kuma za ku yi ku investing tare da shi. SFP, SafePal. SafePal, kun ga dai ina bin SafePal sosai da sosai, wanda na yi bayani sosai da sosai a baya akan shi wannan project din, wato SafePal. SafePal da ya kai $4 if I can remember, ya ma wuce ko ya da kai 4.1 abu, wanda is currently trading around 1.1, wanda total market cap din shi is a millions, is not up to a billions. So total supply din shi is a millions, not up to a billions. So now idan kana so shi ma ka invest a tare da shi, you can do that right away. Idan ka so za ka iya kai wannan din shi, wanda duk nan wayan da kuka na ina yin zooming din chart din is a strong point inda yake a nan wajajen, wanda idan ya breaking ya zo nan wajajen, we are expecting the price to hit 1.6 zuwa 2 point. Kai ko 2 points ya zo ma ai kayi ninka kuɗin ka. So is a long investment. Idan kana da kuɗi enough, za ka iya kashe kashi. Sannan kuma waɗanda suke da kuɗi kalilan, bari na faɗa muku wani project wanda kuma za ku iya zo ku ƙara investing tangare da shi ga masu kuɗi kalilan. Akwai wannan coin ɗin Sushi. Ga wani Sushi down da Sushi up. To abin da nake so muku bayani shine ku shiga ɓangaren abin da yake wato Sushi Off ɗin nan, wanda Sushi Off ɗin nan za ku iya ku investing. Idan har ya zama cewa Bitcoin da wannan BNB za su ci gaba da appreciating entirely market itself, so insha Allah za ku tsinkaye wannan price na waɗannan wato Sushi ɗin nan zai je muku zuwa up to $1. Kun ga is not trading around 0.1. Idan har market za ta koma inda take, to wannan Sushi din, I'm very very sure zai kai ma inda zaka samu kuɗaɗe masu yawa. So waɗannan ga waɗanda suke da 'yan ƙalilan kuɗi ne, kamar irin $20, $30, in Allah ya yarda in suka invest a cikin wannan, in dai har crypto ya ci gaba da tafiya, zai ba ƙaramar ƙazamiyar riba ba, wanda zai ishe ka ka zama babban trader wanda yake da hannun jari mai yawa a duniyar crypto. Sannan kuma ina so muku bayani akan cewa ina muku albishir da cewa na buɗe sabuwar VIP channel ɗina akan under Telegram group. A Telegram group ɗin na buɗe shi ne domin nuna wa jama'a yadda za su rinka samun kuɗi dangane da cryptocurrency daban-daban. Bayan cryptocurrency, akwai sana'o'i da dama wanda za mu rinka gabatarwa. Akwai Zoom meeting da za mu rinka yi, wato duk bayan sati za mu rinka yin shi sau ɗaya. Da nan kuma muna da customer support number ɗin wanda za ka rinka kiran mu direct in kana da wani question za ka tambaye mu. Sannan kuma a cikin wato group ɗin zamun ɗauko bayani tun daga tushen farko akan cryptocurrency, da yadda za ka yi shi da yadda za ka rinka samun kuɗaɗe. A gaskiya na fara yin group ɗin wanda currently ina da 3 members. Abin da na sa price ɗin shine a $100 mutum zai join. Na riga na ga wani waje $100 ni na sa gaskiya price wanda yake so, wanda very soon zan increase wannan price ya kai ma 200 to $300 because of the benefit of that group. A cikin group ɗin zan nuna maka wajaje da dama waɗanda za ka rinka samun kuɗaɗe kamar yadda muke samun kuɗi. Wallahi ba ƙarya ba, a sati akwai abin da na nuna ma wani yana iya samun sama da ₦30,000 duk satin duniya, wanda ƙaramin investment ne wannan. Kuma 100% guarantee, baka da wani problem. 100% guarantee, baka da problem akan wannan investment, because investment da muke is a real project. Kamar a ce ka shigo cikin Binance, ko kuma a ce kana cikin PancakeSwap, ko kuma a ce kana cikin wasu manya-manyan exchanges waɗanda a kun ga PancakeSwap is swapper, sannan Binance is an exchanges wanda ya combine everything da yake abubuwan da zaka iya kai a cikin wato wannan wajen nan. So mun sa shi $100 ga wanda yake da sha'awan ya shiga. Zan yi dropping wato customer support number ɗinmu. Idan kana so ka shiga VIP ɗin, zan yi adding ɗinka. Bidiyo kullum muna sa su daban-daban yadda za ka koyi cryptocurrency da yadda za ka koyi sana'o'i daban-daban. A cikin sana'o'in da zan zo in muku listing su nan gaba. Wanda yake gani yana da sha'awa ya yi su, zai iya joining ɗin wato wannan group ɗin. Insha Allah idan kai joining da $100 ɗinka, in dai kana da jalin da ya kai at least $500, I am very sure within a month za ka yi samun abin da ya kai $200 profit. Mun ga ka shiga da $100, kana da $400 left ba. So insha Allah I am very sure within a month za ka iya samun profit ya kai 200 US dollars insha Allah. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy day and goodbye.